A maraice na ce, don Allah ka bar maganar, wallahi in dai ni ce na yafe. Wani irin kallo ya min kafin ya ce, kada ki sake yin wannan maganar. Idan kina so mu zauna lafiya da ke, ki shiru da bakinki. Modibbo kashe ke niyyar yi. Kina tsammanin idan kika bar duniya zan yi rayuwa mai daɗi? To abin da nake so ki sani shine dole ne na bi miki kadin jininki da aka zubar miki. Kallonsa na dinga yi ina ma. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya, littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin za a rama wa kura aniyarta, domin ba zan taɓa ƙyale Modibbo ba, sai na ci mutuncinsa wallahi, sai ya yi da na sanin taɓa lafiyarki. Ni akan wannan ne zan ɗauki mataki a kansa, idan ya so daga baya kuma ya shaidawa jami'an 'yan sanda shi maganin da ya baki ki zuba min a lemo na menene. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta biyu ƙwarya kashi na 57. Daɗi na ji sosai a cikin zuciyata jin cewa zai ɗauki mataki a kansa. Na ce da ka ɗauki mataki a kan yunƙurin kashe ka da yake niyyar yi. Ina ganin shi zai fi amfani tunda ni kaga ba a bakin komai nake ba a cikin masarauta kamar yadda ka gama faɗa yanzu. Girgiza kansa ya rintse hannuna a cikin nasa, ya ce, Sumayya, a cikin masarauta ba a bakin komai kike ba kamar yadda na faɗa miki yanzu. Amma sanadiyar faruwar wannan al'amarin, masarauta za ta san kina da mahimmanci a tare da ita. Limshe idanuna na yi kawai na tsinci kaina da damƙe hannunsa wanda yake cikin nawa. Gaba ɗaya muka haɗe yatsunmu guri guda, tamkar masu ɗaukarwa juna alƙawari. Ɗakin ne ya shiru na kimanin wani ɗan lokaci kafin daga bisani na ji ya kira sunana. Idanuwana na buɗe ina kallonsa. Ya ce da ni, Sumayya, ki yi bacci, kar ki sa damuwar komai a cikin ranki, kin ji ko? Limshe idanuna na yi a hankali na ce, don Allah, ka yi haƙuri ka bar maganar, kada ka yi wa Modibbo komai. Kar ka yi wa Modibbo wani abu, dama ni babban burina ka gane gaskiyar magana. Babban burina ka gane gaskiya, ka aminta da dukkanin gaskiyar maganata. Idanu ya zuba min yana kallona kafin ya shiga girgiza kansa, ya ce, Sumayya, ba zan taɓa yafewa kaina ba matuƙar na bar jininki ya zuba a banza. To a gaskiya ban yi miki halacci ba, Sumayya, ni ɗan halak ne kuma na san dukkanin abin da ya dace. Shiru kawai ne ina tunanin abin da zai faru a gaba. Ba na so garin ɗaukar fansa wata masifar ta faru a tsakaninsu. Na fi so kawai ya bar maganar. Kada ya ce zai ɗauki mataki a kan abin da aka yi min. Hannuna ya saki ya miƙe tsaye na bi shi da kallo. Ya nufi toilet, ajiyar zuciya na sauke a hankali. Na rintse idanuna ina addu'a a cikin zuciyata. Motsin fitowarsa ne sa na buɗe idanuna ina kallonsa, na ga ya shimfiɗa darduma. Da alama sallah zai yi, idanuwana na mayar na rufe ina tunanin iyayena yanzu wani irin hali suke ciki. Na san dai duk inda suke a yanzu suna cikin tashin hankali da damuwa mai tsanani. Hawaye suka kuɓuce min suka zubo min a kumatuna. Hannu na sa da sauri na goge hawayen ina ƙoƙarin danne kukan da ke ƙoƙarin kuɓuce min. Ɓangaren magajin sarki kuwa sallah ya yi nafila raka'a biyu. Ya ɗaga hannunsa sama yana addu'a tare da roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Roƙon Allah ya yi sosai akan abubuwan da ke faruwa da rayuwarsa da kuma dukkanin wasu makusantansa. Abin ya yi yawa yanzu, ya wuce kansa har ya zo kan masu kula da shi. Tunda an kasa samun galaba a kansa, to bari a sabauta masa hadimansa. Gaskiyar magana dole ne ya ɗauki mataki a kan abin da yake faruwa. Ya zama wajibi a gare shi ya yi wa tufkar hanci, don ba zai taɓa yiwuwa ba yana ji yana gani jinin yarinyar da ke tsaye a kan rayuwarsa ya tafi a banza ba.
Dole ne ya nuna wa Modibbo kuskurensa. Ya jima hannunsa a sama yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kafin daga bisani ya shafa addu'ar a fuskarsa. Kafin ya miƙe a nutse ya nufo gadon da nake kwance. Cikin bacci na ji shi a jikina, na yi saurin buɗe idanuna ina kallonsa. Yana ƙoƙarin kwanciya, ƙoƙarin miƙewa na yi, ya yi saurin riƙe hannuna. Girgiza min kai ya yi, ya ce, "Ki kwanta mana." Murya na rawa na ce masa, "To ka tashi daga kusa da ni." A hankali ya ce, "Ɗan gurin da zan kwanta ba zai tare miki guri ba. Ki yi haƙuri ki kwanta, babu abin da zai faru sai alkhairi." A sanyaye na dinga kallonsa ina mamakin ƙarfin hali irin nasa, tamkar wata matarsa ta aurensa haka yake ma'amala da ni. Gaskiya ni ba zan kwanta gado ɗaya da kai ba, saboda haka bari na sauka ƙasa. Yunƙurin sauka nake ya riƙe ƙafafuna. Cikin kulawa ya ce, "Saboda na rinƙa kula da motsinki yasa zan kwanta kusa da ke, amma tunda ba kya so shikenan, bari na sauka." Kallo na bishi da shi a lokacin da ya sauka daga kan gadon. Ya koma kan doguwar kujera ya kwanta. Tausayi ya bani sosai ganin yadda jikinsa ya yi sanyi. Yana magana cikin kwantar da murya. Hakika a yanzu na amince cewa abin da ya faru ya girgiza shi matuƙa. Yanzu kuma na gane cewa ina da mahimmanci a rayuwarsa tunda gashi a zahiri ya nuna damuwarsa tare da tashin hankalinsa. Na jima a kwance ina tunane-tunane kafin bacci ya ɗauke ni. Bacci mai muni, mai cike da munanan mafarke-mafarke marasa daɗi da kuma tsantsar rashin ma'ana. Kiran sunana da ake sanya ni na saurin buɗe idanuna da sauri ina kallonsa. Yana tsaye a kaina. Hannuna na ɗora a saman kaina ina jin wani irin ciwo, gurin na yi min wani mugun azababben zafi. Hannunsa ya sanya a natse ya cire hannuna daga gurin, sannu. Kaina kawai na ɗaga masa ya ce, "Kin ga gurin ya yi fishi ko?" Kaina na girgiza a hankali inda daga bisani na fara ƙoƙarin miƙewa, ya kama hannuna. Kallonsa nake ya girgiza min kai da faɗin, "Kada ki ce komai, taimaka miki zan yi ki yi alwala ko?" Shiru na masa ban ce masa komai ba. Ya fara ƙoƙarin ɗora hannuna a kan ƙafarsa, yana yunƙurin riƙe ƙuguna. Da sauri na ce masa, "Don Allah ka bari, zan iya yin komai da kaina." Bai saurare ni ba ya ratsa hannunsa a jikin ƙuguna sosai ya riƙe ni a jikinsa muka nufi zuwa banɗakin. Kallo na yi a natse tare da faɗin, "Babu inda ke miki ciwo ko?" Ganin yadda ya damu sosai ya sa na ce masa, "Eh, babu, kaina ne kawai ke min ciwo." Cikin rarrashi ya ce da ni, "Bari ki sallah mu je gida sai ki karin kumallo. Zan baki magani ki sha, insha Allahu za ki sami sauƙi." Kaina na ɗauke da sauri don jin wani irin abu na taso min dangane da shi. Ya miƙo min brush tare da faɗin, "Maza ki wanke bakinki, idan kuma ba za ki iya ba sai na wanke miki ko?" To jin abin da ya faɗa ya sa na saurin karɓar makilin ɗin na nufi inda famfo yake. Cikin dabara na wanke bakina na ɗaura alwalar. Bayan na kammala gurina ya ƙaraso, hannuna ya riƙe muka fito daga cikin banɗakin. Farin hijabi irin na ma'aikatansa ya sanya min a wuyana ya gyara min darduma na tayar da sallah. Zama ya yi akan kujera da wayarsa a hannu, lambar ACP ya kira. Suka gaisa cikin mutunci da girmama juna. Ya yi masa bayanin dukkanin abin da ke faruwa. ACP ya ce, "Tabbas biri ya yi kama da mutum, ranka ya daɗe. A bincikenmu na baya na so na fuskanci wani abu daga gurinsa. To alhamdulillahi, dama babban burinmu shine mu kama wanda yake da hannu a cikin faruwar wannan al'amari. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, insha Allahu. Yau za mu damƙe shi, sai ya yi mana bayanin yadda al'amuran suke faruwa." Yarima Ali ya ce, "Ok, shikenan, babu damuwa. Amma ba na so ku shiga masarautar da niyyar kama shi. Ku je gurin aikinsa ku tozarta shi, ku kama shi, sannan ku ɗaure shi ku tafi da shi. Bayan kun kama shi ka kira ni a waya. Ina so duk wani bayani da za a yi ya kasance ina gurin." SCP ya ce, "Babu damuwa, insha Allahu zan kira ka." Da zarar komai ya kammala, sallama suka yi da shi ya kashe wayarsa, muka haɗa idanu da shi. Fuskarsa ta rikice da zallar ɓacin rai. A gaskiya ban taɓa tsammanin ina da kima a gurinsa ba. A maraice na ce, "Don Allah ka bar maganar, wallahi in dai ni ce na yafe." Wani irin kallo ya min kafin ya ce, "Kada ki sake yin wannan maganar. Idan kina so mu zauna lafiya da ke, ki shiru da bakinki. Modibbo kashe ke niyyar yi, Kina tsammanin idan kika bar duniya zan yi rayuwa mai daɗi? To abin da nake so ki sani shine dole ne na bi miki kadin jininki da aka zubar miki. Kallonsa na dinga yi ina mamakin maganarsa. Na ce masa mutuwa dole ce a gurin kowane musulmi. Ko da Modibbo ya kashe ni, na yi shahada kuma na rataya a wuyansa. Saboda haka don Allah ka daina wannan maganar. Yarima Ali ya jima yana kallona kafin daga bisani ya ce da ni, "Ke bari ki ji Sumayya, na yi miki maganar ƙarshe. Daga yau na ‘yanta ki, kin zama mai ‘yanci, kuma insha Allahu a cikin satin nan za a ɗaura min aure da ke. Ina so ki zauna a ƙarƙashina cikin tsaro don na fahimci maƙiya za su huce fishinsu a kanki. To zan aure ki, ki zauna a ƙarƙashina, mu yi rayuwa, mu ci gaba da rayuwarmu cikin inuwa ɗaya." Cikin tsabar kaɗuwa da tashin hankali da firgici nake kallonsa, hannu ya ɗaga min. Ya ce, "Ba na buƙatar na ji komai daga bakinki, na riga na gama yanke hukunci." Miƙewa Yarima Ali ya yi cikin gaggawa tare da faɗin, "Tashi mu je gida." Na miƙe jikina a mace. Gaba yayi na bi bayansa ina mamakin abin da ke shirin faruwa da rayuwata. Yarima zai aure ni ne saboda ya ceci rayuwata ko kuma Yarima na shirin aurena saboda ya biya buƙatarsa a kaina, kamar yadda ya ƙudurce a can baya? Wannan tunane-tunanen ne suka dinga min kai kawo tare da kara kaina a cikin zuciyata. A fakaice na dinga kallonsa ina so na karanci abin da ke cikin zuciyarsa. Daga yadda na so na karanci zuciyarsa, amma abin ya ci tura, domin tunda muka shiga mota ya canja fuskarsa gaba ɗaya ta rikici, ya koma tamkar wanda bai taɓa yin dariya ba tun da ya zo duniya. Na dinga satar kallonsa ina mamakin sauyawarsa. Har muka shiga masarauta wata magana ta fatar baki bata sake haɗa ni da Yarima Ali ba. "Mika'ilu, ka wuce da mu can sashen mahaifiyata." Da sauri na kalle shi, hankalinsa na kan direban yana famar bashi umarnin inda zai ajiye mu. Mika'ilu da sauri ya juya motar ya hau hanyar da za ta sada mu da sashen mahaifiyarsa. "Alhamdulillah," na ji ya ce kafin ya sa hannu ya buɗe ƙofar motar. Yana fitowa ni ma na fito. Kaf ma'aikatan da suke gurin suka bar abin da suke yi suka zo suna miƙa gaisuwarsu a gurinsa. Na yi mamaki matuƙa da gaske ganin yadda ya tsaya yana amsa musu gaisuwar tasu. Gaba ya yi na bi bayansa, gaba ɗaya jama'ar da suke gurin suka bi bayanmu da kallo. Domin da yawa daga cikinsu ba su taɓa zaton za ta dawo da rai da ƙafafunta ba saboda yadda aka fita da ita jina-jina da jini. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sannan mu miƙa saƙon gaisuwa da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi mana kwamen na farko-farko daga na ɗaya har zuwa na biyar. Zulaihat Abdullah ita take da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 56. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Maryam Sale daga garin Tawa a jamhuriyar Nijar take da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 56. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Abdullah ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 56. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aisha Hassan ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 56. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashidat Abubakar Abubakar ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 56. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka kwamen tun daga na shida har zuwa ƙarshen kwamen. Muna ƙara miƙa godiya da jinjina ga wadda ta fi yawan kwamen a cikin sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel, wato Asama'u daga Riyadh. Muna kuma fatan za ku gangara ku danna wannan channel tamu subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da tasharmu mai suna Algaita Media TV.